Da ba zan karanta takarda ba, na ce zan karanta dan in yi masa wa'azi ne kawai, ba dan zan taimaka masa ba, ba ma dan zan goyi bayan a taimaka masa ba. Ni dai ba zan taimaka ba, kuma ba ma zan goyi bayan a taimaka masa dai idan ne haka ban taimaka mishi ba. Ku tuna fa yana da mace ta biyu ya gani yake sha'awa, kuma jarinsa ya yi bayanin jarinsa naira 6,000 ne, yana sayar da goro. Sai yake son a nan gurin mu haɗa masa sadaka don yin aure na biyu. Da ka'ida ta yin aure, ko da aure na farko ne, mutum baya yi sai in yana da iko. Aya ta nuna haka cikin suratul Nur, hadisi ya nuna haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani Ubangiji ta'ala ce: wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da halin yin aure to su yi ƙoƙarin kame kansu da kawar da kai da haƙuri da juriya hatta yughniyahum Allahu min fadli, har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsa. To kaga a nan wanda baya da hali ma kenan, ko ɗaya baya da ita, an ce yayi haƙuri, bai ce ba a ce bai je ya nemi sadaka ko ya nemi ko ya je ya bara ko wani abu makamancin haka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya taron matasa, wanda yake da ikon yin aure cikin ku to ya aure. A ƙarshe sai ce wa man lam yastati fa alaihi bisawm, wanda baya da ikon yin aure ku to sai rinka yin azumi. To kaga a can gurin manzon Allah bai ce ba in baka da ikon yin aure ka je ka yi bara ko ka je ka roki mutane a masallaci don su taimaka maka yi aure. To a nan gurin tsakanin mutumin da baya da aure a karan fari da ko mutumin da yana da akwai ƙari yake buƙata, wane ne ya fi cancantar a yi masa taimako ya yi aure? Wanda zai yi a karo na farko ko wanda zai ta biyu? To wanda zai ta farko din ma manzon Allah bai ce jama'a ku je ku taimaka masa ya aure ba, kuma ba a ce shi ya je ya bara ba. Kawai dan wani zai yi ta biyu kuma sai ya zo ya rubuto takarda zungureriya kamar takarda haraji ya ce a taimaka masa. Ina ga idan an taimaka masa wannan ba taimaka masa aka yi ba. Shawara ya kamata a bashi cewa ya yi haƙuri, akwai waɗanda yanzu ba su da auren ba kuma suna son yi, ko babu? Ba sai ka ce akwai ba dan kar ka fallasa kanka, amma dai akwai su da yawa waɗanda suna son su yi aure ba su da halin yi, ko ba haka ba? To amma suka yi haƙuri kuma suka bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan sha'awa ta dame su su rinka yin azumi. Da haka wannan shine ya dace.
Na'am.
Wannan kuma yana tambaya akan wato yin amfani da magani na ƙayyade iyali. Ya ce akwai wani shiri da ake a wata tasha ta talabijin da ke garin nan, wanda shi abin da ya fahimta kamar ana zuga mata ne kan su rinka yin amfani da magunguna na hana haihuwa don a ƙayyade iyali. Yace daga ciki sun tattauna matsaloli kamar haka. Suna nuna cewa ya halatta mace ta sha magani da zai hana ta ɗaukan juna biyu domin wannan ya bata daman ci gaba da karatunta a jami'a har ta kammala. Matsala ta biyu, ya halatta mace ta sha magani na hana ɗaukan ciki don jin tsoron kasa tara iyali idan mijinta mai ƙaramin ƙarfi ne, yana matakin albashi na ƙasa. Sannan na uku, ya halatta mace wato ainihin ta sha magani domin hana ɗaukan juna biyu ko da mijinta na da hali, in ita a ra'ayinta ba ta son tara iyali da yawa haka rakwasham haka a gansu da yawa. To shi abin da yake tambaya, shin gaskiya ne din ya halatta a sha maganin hana haihuwa don waɗannan matsalolin da takarda ta yi bayani? Waɗannan matsaloli guda uku ba sa cikin matsalolin da za a ce za a sha magani don su. Na farko dai maganar ci gaba da karatu, ko tana haihuwa ai za ta ci gaba da karatu, za ta iya yin karatu in dai mijinta ya bata dama. Haihuwa ba ta hana karatu, ko da kuwa haihuwa ta biyu ce ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar. Akwai mataye da dama waɗanda lokacin da suka yi mataki na irin Teachers College ɗin sun ci gaba da karantarwa a Local Education Authority har suka haihu huɗu, biyar, daga baya suka koma kuma suka yi NCE, suka zo suka sake koma ɗakin aure, daga baya kuma suka je suka yi digiri, duk kuma suna aihuwa. Dan saboda haka babu wata hujja a musulunci da za a ce a sha magani don a ƙara karatu, don a ƙarasa karatu. In baki son ki haihu ko kai mijin baka son ta haihu tana karatun, to idan wato ainihin aka zo yin aure sai a haƙura har sai ta kammala karatu, saboda ba kwa son ku haihu ana cikin karatu. Wannan ganin damar ku ne, ku yi ta yin azumi ku biyu, ba shi kenan ba. Amma.